Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 29 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 2, February kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Amirul Mu'minin fil Hadis, Imam al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallaci Wuse 2 Life Camp. Kamar da kuka sani, Malam ya fara karatutukan shi game da abin da ko kuma babubuka na wannan littafi game da abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Wanda karatunmu da ya gabata mun yi karatu a babi na 20, yau kuma za mu tashi babi na 21 insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ce babu la taqta man kana yasilu abaka fayatfa Allahu nurak. La taqta man kana yasilu abaka fayatfa nurak. Wato babi wanda ke magana kada ka yanke zumunci wanda mahaifinka yake sadan mashi da zumunci. Idan ka yi haka, fayatfa'a nurak, sai shi Allah nan ba a kawo abin nan ba a fa'ili ba, fayutfa'u nuraka kenan, sai a bice a shafe haskenka. In kana da wani haske sai ya zama is not bright, abubuwan kai zan ba su albarka. Don haka duk wanda yake son rayuwa ta yi albarka, kamar da muka gani baya, Allah ya sanya haske ga al'amarin shi, yawa iyayen shi biyayya, ya riƙa sadan musu da zumunci. Idan Allah ya karɓi rayuwarsu ba su nan, a waɗanda suke sadan ma zumunci, a ‘yan uwansu ne, abokaninsu ne, duka mutum ya yi ƙoƙari ya zama yana sadan musu zumunci, su ji cewa kamar shi ma kamar uban yana nan. Nan da aka ce mahaifi, an kawo shi a mahaifi, amma mahaifiya ita ma tana shiga a ciki, mahaifiya ma tana shiga a ciki. Don haka balma kamar da muka gani can baya, hakkin mahaifiya ya fi ƙarfi fiye da hakkin mai mahaifi. To za mu ga hadisin da malam ya kawo a wannan babi. Malam ya ce akhbarana Bishr ibn Muhammad قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله بن لاهق قال أخبرني سعد بن عبادة الزرقي أن أباه قال كنت جالسا في مسجد المدينة مع عمرو بن عثمان، فمر بنا عبد الله بن سلام متكئا على ابن أخيه، فنفذ عن المجلس ثم عطف عليه فرجع عليهم فقال: Ma shi'ta. Ma shi'ta Amr ibn Usman marratayn aw thalathan. فوالذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق إنه لفي كتاب الله عز وجل مرتين: لا تقطع من كان يصل أباك فيطفأ بذلك نورك. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Bishir bin Muhammad ya ba mu labari, shi kuma Bishir yake cewa Abdullah ya ba mu labari, shi kuma ya ce Abdullah ibn Lahiq ya ba mu labari, ya ce Sa'ad ibn Ubada Az-Zuraqi shi ya ba mu labari. Shi kuma wannan Sa'ad ibn Ubada wanda fiƙa ne, Ibn Hibban al-Busti ya tabbatar da cewa waton siƙa ne, amintacce ne, ana karɓar hadisin shi. Anna abahu, baban shi, shi Ubada ɗin nan, kun gane ko? Baban shi shine Ubada. Kun ga an ce Sa'ad ibn Ubada, don haka Ubada ɗin al-Ansari, mutumin Madina, mun gane ko? Yana da ɗa ana ce mashi Sa'ad, sannan kuma yana da Abdallah. Dukkansu suna muna ji ko? Suna ruwaituwa daga babansu. Shi kuma babansu yana ruwaituwa daga Abdullahi ibn Salam, wanda Abdullahi ibn Salam ɗaya daga cikin mutanen Ahlul kitabi ne wanda suke da ilimin Attaura da Injila, kun gane ko? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi bushara da aljanna tun anan, ya shaida mashi abin nan cewa ɗan aljanna ne. Don haka asharatul mubashshiruna bil janna ba su kaɗai bane yan aljanna, akwai ɗaiɗaiku. Wani littafi na karanta ya kawo wajen kusan mutum 100 individually waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa bushara da aljanna. Mun gane ko jama'a ko? Ya musu bushara da aljanna. A sunan shi Al-Husayn, kun gane? Hussein da ha'un da sadun, kun gane? A shi wannan Abdullahi ibn Salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da Abdullah, abin nan, ya kira shi da Abdullah, kun gane? To shi wannan yace qala kuntu jalisan, shi wannan baban Sa'ad, shi Ubada, yace ina zaune fi masjidil Madina, a masallacin Madina. Kun ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune ma Amr ibn Usman, tare da Amr dan Usman. Amru wani dan Usman, kun gane ko? Shina tare da Amru dan Usman. Wannan Amru dan Sayyidina Usman ibn Affan ne, kun gane? A kuma Sayyidina Muawiya ya auren mashi shi, ana kiranta abin nan Ramla, kun gane? Ana kiranta me? Ramla. Shina da ɗan uwa Umar. Shi Sayyidina Umar yana da 'ya'ya biyu wanda ba saɓani akan cewa sunansu guda sunan shi Umar, guda sunan shi Amr, kamar da Ibn Abdul Barr al-Maliki ya kawo a cikin littafin shi a Tamhid, kun gane ko? To nan, to anan shi wannan Amr ibn Usman yace suna zaune, wannan magana a cikin Tahzib ya kawo, Tahzib yake cewa suna zaune a masallaci, sai wannan Abdullahi ibn Salam da Ubada da Amru dan Sayyidina Usman suna zaune a masallaci, sai ga Abdullahi ibn Salam ya tsufa, yana an jawo shi, yana abin nan yincire ga ɗan uwan shi, nephew ɗin shi, kun gane ko? Ɗan ƙanin shi ko ɗan wan shi, kun gane? Ya shigo masallaci.
Fa nafaza anil masjid majlis, ya bi cikin hanyar mutane, summa aqafa alaihi, ya zazzagaya. Da ya haka faraja a ya dawo alaihim ga su wannan mutanen. Kun gane ko? A kafa alai shi wannan Amr ibn Usman ya ga ya ma juya kan shi kamar bai ma kula da ga abokin baban shi nan ba. Faƙali sai Abdullahi ibn Salam ya ce ma shi ita ya Amr ibn Usman. Sau biyu ko sau uku rawa ya yi mantuwa shi sau biyu Abdullahi ibn Salam ya ce haka ko sau uku. Ya ce yadda ka ga dama dai. Kun gane ku shine ma shi ita. Yadda ka ga dama. Kun gane? Ka sani dai fa wallazi ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil na rantsi da wanda ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Innahu la fi kitabillah, yana cikin littafin Allah. Kun gane ko? Nan littafin Allah shine at-Taura. Kun gane ko? Dan shi ya san Injila da at-Taura. Rubuce yake. Ya faɗe ce innahu la fi kitabillahi sau biyu. Yace la Allah ya ce la taqta man kana yasilu abaka, kada ka yanke zumuncin wanda babanka yake me yake sadan mashi zumunci. In kai ya haka fa ya tsafa bi zalika nuraka, saboda dalilin wannan sai Allah ya shafe haskenka. Don haka kada ka ɗauka a na wuce baka ma ko kula ga abin gan mahaifinka ba. Kun gane ko? Kuma kun ga kila bai ma sadan mashi zumunci, ko kuma ma sadar da zumunci na kyautata, kamar da muka ji cewa sadar da zumunci yana da hanyoyi da dama, ko ba haka ba? To don haka ashe idan mutum ya ga abokin baban shi, masoyin baban shi, ya kamata shi girmama shi, shi ji cewa kamar baban nashi ne. Kun gane ko? Kada da uban ya mutu shi ke zumuncin ya yanke. Kun ga dai abin da ya gaya mai. Don haka kenan duk wanda ke son Allah ya haskaka mashi ga al'amuran shi ne yau da kullum na duniya da lahira, to ya tabbatar da yana girmama abokanin mahaifin shi da masoyin mahaifin shi. Allah ya ba mu iko. Allah ya sa wannan karatu ya zama sanadiyyar gyara halayenmu da kuma sanadiyyar tsira gare mu. Sai babi na gaba, babul wuddi yutawaraf. Mun gane ko? Babi wanda ke magana cewa soyayya gadonta ake, soyayya ana gadatta. Mun gane ko? حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن عن محمد بن فلان ابن طلحة عن أبي بكر بن حزم عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال كفيتك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الود يتوارث. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ke cewa haddasana Bishr ibn Muhammad, shi kuma shi Bishr ibn Muhammad ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abdullah ya ba mu labari, yake cewa Muhammad ibn Abdurrahman ya ba mu labari daga Muhammad ibn an ibn Fulan ibn Talha an Abi Bakr ibn Hazm an rajulun min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wani daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan malamai suka ce ko da ba ambace shi ba, sahabbai dukkan su adalai ne, ko ambaci sahabi ko ba ambace shi ba, wannan hadisi bai zama dalili na da'afa hadisi. Kun gane ko? Saboda dukkan su ittifaqan wajen malamai cewa dukkan su adalai ne. Don haka rashin faɗin sunan shi, kun gane ko, cewa wani daga cikin abin nan ba a daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya suka ga shi hadisin. Kun gane ko? Yake cewa an kaji in takaita maka yadda labari yake. Mun gane ko? A isan maka duk wani bayani kaje da abin da yake. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce soyayya ana gadonta. Mun gane ko? Soyayya ana mi? Ana gadonta. Ga wata riwaya wal adawatu kazalik, ita ma kiyayya ana gadonta. Mun gane ko? To me yake nuhi nan? Cewa kamar da ka san mahaifinka yana da Soyayya da wani, to kai ma kamar da ka gaji dukiyar shi da mi da sauransu. Kun gane ko? To kai ma ka yi ƙoƙari duk soyayyar da mahaifinka yake da ita, ka yi ƙoƙari ka me ka gaje ta, sai ta ci gaba da abin nan, a ci gaba da zumunci. Kun gane ko? Ehen. Duk da cewa hadisin malamai sun da'afa shi, amma dai ma'ana ce tana da kyau. Ma'anin wannan hadisi tana da kyau. Haka mutum ya yi ƙoƙari kada dukiyar uban da ya gada bai gadi halin shi ba, bai gadi abin nan ba. Shi hali gado shi ake. Kun gane ko? Shi ne idan mutum ya yi wani aiki sai a ce kai, ai ba mamaki dan wani ne, ba mamaki dan wani ne. Kun gane ko? Ko mai kyau ko mara kyau. Allah ya samu dace. Babu la yusammi rajulu abahu. Babu wanda ke magana kada mutum ya ambaci sunan baban shi, sunan baban shi Isa, ya ce Isa. Kun gane? Wala ya jilisu qablahu. Kun gane ko? Sannan kada in suna zaune baban shi na tsaye ya zo ya zauna. Wala yamshi amamahu, kada ya tafiya gaban shi. Kun gane? Wannan duka yana cikin ɗabi'u na ladabi da girmamawa. Wannan kuma har wa yau nauyi ne na iyaye mata. Faɗin sunan uba ko yadda za a faɗi sunan uba responsibility ne na mata. Su duk yadda mace ke son yara su kira babansu, haka za su kira, ita za ta koya musu. Kun gane? To don haka in ka gani mutum yana faɗin sunan baban shi, to daga uwa ne. To baya cikin ɗabi'a mai kyau da girmamawa ɗa ya ambaci sunan baban shi. Kun gane ko? Ya ambaci sai dai ya yi kinaya. Ba dole sai ya kira shi da sunan shi ba ko ya ce baba. In baba za ka ce ko abba ko baban wani ko ɗan alhaji kuke cewa ɗan abba ɗan me. Kun gane ko? Abin da ba a so ka ambace shi da mi da sunan shi gaya.
Ok, na san kana referring to him.
Eh.
Amma in wani ne fa can da
Ai wani da suka ce sunanka Hassan bin
Ah, ala misali, sunan mahaifina a da a ce Ahmadu ne.
A faɗi na ƙwarai ɗin ne.
Adamu.
Eh, to Adamu.
Da yanzu idan wani Adamu daban zan kira ba mahaifina.
A sosai kuwa, shi dai kai adiresin ɗin shi.
Ok.
Eh, ba wai gaba ɗaya ba. Kun gane ko? Na san wata wadda ba ta waɗa sunanta, sunan babanta. Idan aka zo ta zo karanta Alƙur'ani ma, sunan babanta Ismail ba ta faɗi shi. Cikin Alƙur'ani ma ta karanta.
Sunan mijinta ko sunan baba?
Babanta ma kayan mijinta. Da irin wannan al'ada ta Hausawa da Fulani kusa ba su wasan ɗan farko da rabi ko?
Ko baba ko miji.
Eh.
Shine ba a. Amma malam, in mahaifin yana kusa zai ce Adamu, ya ga wani Adamu, Adamu, kamar suna tare haka.
Ok.
Sai ya ga wani Adamu.
To kaga wannan sai da zai yi, kun gane ko? Eh, amma dai shi yayi adiresin ɗin shi shine, kun gane ko? Eh, amma ko baban in zaka ba da labari, kun gane ko, ba laifi, amma dai ka be shi ka kira shi shine kuskure. Kuka ce a ni dan wane ne, kun gane ko? Ka gane? Ka faɗi sunan baban ka ce dan wane, kai salama ce wani baka gane ni ba, ani ne wane dan wane, baka cewa wani ne dan baba. Kun gane?
Dan baba na.
Eh, حدثنا أبو ربيع، أبو ربيع ne, عن إسماعيل بن زكريا قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه أو غيره, ko daga baban shi ko wani, anna Aba Hurairata absara rajulaini, absara rajulaini fa qala li ahadihima ma hadha minka, fa qala abi, fa qala la tusammihi, la tusammihi bismihi wala tamshi amama wala tajlis qabla. Wannan hadisin da Abi Rabi ya rawaito daga Isma'il, shi Imam Bukhari cewa daga Abu Rabi, daga shi kuma ce an Isma'il ibn Zakariya ya ce Hisham ibn Urwa ya ba mu labari daga baban shi, daga baban shi ko wani. Kun gane ko? Anna Abu Hurairah, cewa sayyidina Abu Hurairah absara rajulaini, ya ga wasu mutane biyu, fa qala li ahadi ma, sai ya ce ma ɗayan. Mun gane ko?
Ma hadha minka, me matsayin wannan wajenka? Yana Abu Huraira ya sani, kun gane ko? Amma dai irin kila mu'amalar da ya gani ko ya je ya gani yaron bai da tarbiyya. Ma hadha minka, ya ce me matsayin wannan da gare ka? Faqala, ya ce abi, babana ne. Kuna ji ko? Yace baban shi ne. Faqala, ya ce la tusammi bismi, kar ka sake kiran shi da sunan shi. Kun gane ko? Kar ka kira shi da sunan shi, ya alkunya. Wala tamshi amamahu, kar ka tafi gaban shi, kuna tafiya kana gaba shi na bai. Kun gane? Wala tajlis qablahu, kada ka zauna kafin shi. In yana asfa yana tsaye dai, to kaka yana zaune yana ma magana. Ai yana tsaye yana ma magana, kai kana zaune. Ina zuwa yana cikin girmama ka tashi. Kun gane ko? Kun ga wannan ɗaya daga cikin tarbiyya ne wanda ya kamata mutane su sani tsakanin mu'amalar ɗa, mina ne tsakanin mu'amalar ɗa da abin nan da mahaifi. Kuma wannan ba wai ɗa ba kawai, har ba uba ba kawai, har uwa. Muna ji ko? Har uwa a kula da wannan, kula da shi ƙwarin gaske wannan al'amari. Ina samu dace.
Malam, misali to in za ku je masallaci fa, in za ku je masallaci yana gaban ka, ba ka iya wuce shi kenan, sai ka tafi.
A'a, ba abin wato kai sauri abin nan, amma ai lokacin da yana yaro, mutum yana yaro yana mai rauni, shi bai wucewa ya bashi.
Allah sarki, wallahi.
Ko ba haka ba? Eh, bai yadda ya je masallaci na ko da za a tada sallar nan, sai ya jawo shi, ya zo yana jawo shi. To don haka shi ma shi ya haƙuri, kun gane ko? Ehen.
Ka bi shi a hankali a baya har
Ya saurara mushi.
Ka wuce shi naka zai yi.
Ba ka gane ko? Ba kamar ke tarihi cikin abin ganin ke karantawa, wani da aka zo ta ce abin nan aka same yana dukan baban shi.
Naka zai zama wasu.
Da aka zo mutane za su yi mishi dukanci ko ƙyale shi. Wannan a wannan daidai wannan wurin shi ma ya daki baban shi.
Tarihi ke
Eh, tarihi yake abin ne. Muna ji ko? Allah ya tsare mu da wannan bala'i. To mu karanta babu hal yakni abahu, babin shin ya halatta yawa baban shi alkunya, ya ce baban wani maimakon ya ce baba. Kun ga kamar da annabi yake cewa ya abati, kun gane ko? To yanzu ba ya yi mashi kunya. Alkunya shine ka kira mutum daga da sunan wani. Kun san akwai sunanka, Laraba suna da wannan abubuwa guda uku. Akwai abin da ake ce ma laƙabi. Kafin laƙabi sunanka, ainihin yankakken sunanka, sannan laƙabi, sannan bayan laƙabi sai me? Alkunya. Sunanka shine wanda aka zana maka suna. Za ka ga sahabbai wasu sun shahara da sunansu. Laƙabi shine laƙabin da ake maka. Sannan alkunya a alaƙa ka da wani ɗanka, shin kana da shi ko baka shi, a ce baban wane ko kuma maman wance. Kun gane? Kun ga sayyidina Abubakar sunan shi Abdullah, laƙabin shi As-Siddiq, alkunya ɗin shi Abubakar. Kun gane ko? Sayyidina Umar sunan shi Umar. Kun ga shi ya shahara da sunan shi, ainihin zanannen sunan shi. Laƙabin abin nan nashi, alkunya ɗin shi Abu Hafs, laƙabin shi Al-Faruq. Kun gane ko? Sayyidina Usman sunan shi Usman, alkunyar shi shine, a laƙabin shi shine Zunnurai. Kun gane ko? To haka kowa yadda ya shahara. Kun ga munan mahi yawa al'adar musamman shi Bahaushe ya fi shahara da sunan shi, sai ‘yan kaɗan, sai kuma laƙabi. Na biyu laƙabi ya fi shahara. Suna, sannan me? Alkunya Israel. Kaji an ce baban wani. Kun gane? Ita ce kaɗan. Su kuma ga Larabawa kunya tana da yawa, ta hi laƙabi ma yawa. Kun gane ko jama'a ko? To nan za mu ga hadisi ya ce haddathana Abdurrahman ibn Shayba qala akhbarani Yunus ibn Yahya bin Nubata an Ubaidillah ibn Mawhib an Shahr ibn Haushib qala kharajna ma'a Ibn Umar faqala lahu Salim as-salah Ya Aba Abdurrahman. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ce Abdurrahman ibn Shayba ya ba mu labari, kala shi Abdurrahman ibn Shayba ya ce akhbarani Yunus ibn Yahya, shi kuma Yunus ibn Yahya bin Nubata ya ba shi labari, shi kuma daga Ubaidullah ibn Wahab, daga Shahr ibn Haushab kala ya ce mun fita. Shi wannan Shahr ibn Haushab ya ce, mun gane, shi wannan Yunus ibn Yahya wanda shi Abdurrahman malamin Imam al-Bukhari ya rawaito da shi, mun gane ko, mutumin Madina ne, kuma mutune ne mai kirki, an yabe shi kwaran gaske, kun gane ko? To nan yake cewa mun fita tare da ma Ibn Umar. Dan ka ce Ibn Umar ba ake nufi? Abdullahi Ibn Umar, dan Sayyidina Umar. Kuma malami ne. Fa qala lahu Salim, sai Salim ya ce mashi, wannan ne Salim dan shi Abdullahi Ibn Umar, jikan Umar kenan. Sai ce mai as-sala, ya ce mashi lokacin sallah yayi, shine as-sala. Kun gane ko? Wanda ana ce mai nudba ga Larabci, dama mutum jawo hankalin shi, kun gane ko? As-sala, as-sala, wato hana waqtu sala. Ya ce mai lokacin sallah, ya Aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman. Kun ga baban shi ne, bai ce mashi ya abaci ba ko kun gane ko, ya Abdallah, kun gane? Sai ya ce mashi me? Ya Aba Abdurrahman. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar sunan kunyar shi shine Abu Abdurrahman. Kun gane ko? To kun ga wannan sai ya nuna cewa ana yin haka, mutum ya kira mahaifin shi da alkunya ɗin shi ba laifi. Kun gane ko jama'a ko? Ya kira shi da alkunya ɗin shi, don gashi Salim dan Abdullahi Umar ya kira shi da Abu Abdurrahman. Da kuskure ne da shi Abdullahi Umar ya gyara mashi, amma rashin gyara mashi da ya yi shi ya nuna cewa wannan ya halatta. Kun gane jama'a ko? To sai hadisi na biyu, qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce, shi Imam al-Bukhari da kan shekin, ya'ani al-Bukhari, shi dai Bukhari kan shi. Haddasana ashabana an Waqi' an Sufyan an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar qala lakinna Abu Hafs Umar qada. Shi Abu Abdullah, Imam al-Bukhari ke ne yake cewa, kun ga shi ma Imam al-Bukhari kun shi Abu Abdullah. Me sunan shi? Imam Bukhari me sunan shi? Muhammad. Muhammad sunan shi. Muhammad ibn Isma'il. Kunya shi shine Abu Abdullah. Lakabin shi Al-Bukhari. Kun ga shi ya shahara da lakabin shi. Kun gane ko? Kamar Belal yanzu, shi Belal yahe ba kowa ya san ma sunan Belal Muhammad ba. Kun gane, ya shahara da sunan garin su, lakabi kenan. Kun gane ko? To yace haddasana ashabana, ma abin nan mutanenmu malaman hadisi sun ba mu labari. Nan bai faɗi kowane ba, wato ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba ya ji wannan hadisin gare shi. Don haka no need sai ya abin nan ya ambace shi, amma dai shi a wajen shi wa'annan misali in dukkan su siqat ne ko kuma mahi yawan su. Don haka no need, tunda dai ya wasaƙa su abin nan, ya ba su tam na abin nan, to na cewa siƙa ne, to shi kenan. Kun gane? An Waƙe, daga Waƙe, wani babban malami ne na hadisi, wanda malaman hadisi dukkansu irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Imam Ahmad, mun gane ko? A dukkansu sun yabe shi ƙwaran gaske. Kun gane ko? Sun yabe shi ƙwaran gaske game da harka ta duniya, bai da kwaɗayi ko kaɗan. Sannan shugabanni ma ko kyauta ba su bashi saboda tsantsenin shi, saboda shi gaya musu gaskiya yake. Ko shugabanni ba su cika son wanda ke gaya musu gaskiya ba. Kun gane? Sannan shi ga abin da nashi ma in yana kana abokin shi ka karɓi ma abin nan alƙalanci, to yana nisantar da kanshi gare. Kun gane ko? Kai baban shi ma, baban shi Malami ne na hadisi, amma in zai, saboda baban shi alƙali ne, in zai ruwaito hadisi daga baban shi bai yadda da wannan, sai ya samu wani wanda ya ruwaito wannan hadisin shi, wanda ya abrogating, ya ƙarfafa wannan magana ta baban shi. Dan shi yana ganin in mutum ya karɓi alƙalanci gaskiya akwai, kun gane ko? Ehen. Akwai aiki. Kai wannan malaman hadisi, wani ɗaya daga cikin malaman hadisi yake cewa, ok, shi baitulmal ne ya karɓa, treasurer ne ya karɓa, kun gane ko? Ba ma alƙali ba, shi yana kula da abin da, me yake da suna?
Public fund.
Eh, yake ganin gaskiya akwai matsala. Dan shi ne, shi a wajen shi ba sai ba ne. Yahya ibn Rahawayhi, wasu na cewa ibn Rahuya, amma dai al-asah Rahawayhi, yake cewa duk mu malaman hadisi, ɗaliban hadisi, in sai mun kallafa mu, mun tilasta kanmu kafin mu har da ce. Yace amma shi wannan Waki' har da is natural gare shi, bai ma wahala, is natural, bai kallafa kai ne wajen har da. To babban malami ne dai. To yake cewa daga Sufyan Sauri an Abdullahi ibn Dinar, yake cewa an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar kala ya ce lakinna Abu Hafsin Umar qada. An yi magana, ana magana, ana hira, sai shi Abdullahi Ibn Umar, kun gane ku, sai ya ce Abu Hafs, wanne Abu Hafs?
Shi sai na
Sai baban shi sai na Abu ce ga yadda ya hukunci shi. Kun ga bai ce Umar ba, sai ya ce mi? Kun ga hadisi biyu kuma abin nan, kamar da shi ma ɗan shi ya kira shi da Abu Abdurrahman, shi ma Abu Abdurrahman ɗin Abdullahi Umar ya kira baban shi da Abu Hafs. Wannan to show you that dai wannan ya halatta mutum ya yi laƙabi wa mahaifin shi. Kun gane ko? Don haka duka wannan girmamawa ne na mahaifa. Fatar Allah ya ba mu ikon girmama mahaifanmu da iyayen suka riga gidan gaskiya, Allah ya ba su iko su kuma sauran masoyan mahaifansu sadar da zumunci gare su. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ya shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.